Dukan mace ko ladabtarwa ce ya fi zama hankali fiye da a ce an rabu. Ya ce to ba a faɗi yanayin dukan ba, idan ta yi laifin za a dake ta ne sosai jikinta ya gaya mata ko kuwa?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ai ba duka za a jikinta ya gaya mata ba. Annabi alaihi hajjin ban kwana ai yayi magana alaihi salam, yana cewa innaman nisa'u indakum awan akhadtumuhunna bi amanati llahi wastahalaltum furujahunna bi kalimati llahi ittaqullaha fin nisa'i wastawsu bihinna khaira inna li nisa'ikum alaykum haqqan alla yud'ina furshakum ghayrakum wala yudkhilna ahadan takrahunahu buyutakum fa in fa'alna faqad azina Allahu lakum an ta'diluhunna wa tajiruhunna fil madaji'i wa tadribuhunna darban ghayra mubarrihin. Wannan shine mahallin shahidi, tadribuhunna darban ghayra mubarrihin. A wannan haji ta ban kwana a rana ta Annabi Muhammad sallama wata a duniya ita tafi kowace rana har Allah na da kiyama, ita ce rana Arafa, ita ce al-yawmul Muhammadi, ita ce ranar da har wannan da ta wuce an yi ayaran da ba a taɓa ba ko ba za a yi ba sai wannan ranar. Halittun da suke halarta filin Arafa sun fi mutanen da suke zuwa yawa. Annabi sai da ya tafi don ya nuna mana kimar wannan ranar, an je Usfan sai haka suna Abubakar radiyallahu anhu ban taɓa ganin kayi haka ba, sai ce Annabi Yunus na ji gashi nan ya taho yana talbiya, so zai raka shi wannan ranar. Ana tafiya sai ce ga Annabi Musa nan lisan da abaya, ga raƙuminsa nan mai tsoro biyu, amma an tuka igiyar kaba irin ta dabino ita ke riƙe da ita. To haka ya ce wane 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 al-yawmul Muhammadi. Kowannen ya taho shi ko yana talbiya ne da irin alfarmar da Allah ya masa tsakaninsa da shi, da shi ke labbaika kaza. Yunus yana cewa labbaika zal qurbati labbaika, labbaika zal qurbati labbaika. To shi ma Annabi Asif sai ya fara sai labbaika zal mi'raji labbaika, labbaika zal, saboda shi da shi Allah ya girmama shi mi'raji. To a wannan ranar ne yi wannan magana, yace innaman nisa'u indakum awan, mata a gurinku daidai suke da ribataccen yaƙi. Wanda ka ribato a gurin yaƙi ya zauna a gurinka kenan har abada, sai dai yan tashi kai, amma ba zai koma jikinsa ba, kuma dan da ya gudu ya koma can ya faɗi. Akhastumuhunna bi amanatillahi, kun riƙo su da amanar Allah, kun kuma halitta al'aurarsu, farjinsu da kalmar Allah. A biya buƙatar su, a biya a samu lada, a haihu da su an samu zuri'a, nasaba ta shiga, an samu kwanciyar hankali da nutsuwa. To sai Annabi alaihi salam ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi wasicci ne a kansu da gaskiya. Sai ya ce matanku kuna da haƙƙi a kansu, Allah ya daina furshakum a hadan gairakum. Idan akwai shimfiɗar ka kai mai gida ko kujerarka three seaters a kai kake zama, to duk bakon da ya zo ba za ta bashi zauna a nan ba. In shimfiɗa kake da ita ba za ta zauna, ko buzu ko darduma ba za a, sai dai a bashi wani wurin. Shine la yuɗi an furshakum ahadan gairakum, ba za su ba wani mutum ɗaya zauna a shimfiɗar ba sai in kai izini. Sannan wala yudhinna ahadan takrahunahu biyutakum, ba kuma za su shigo da wani mutum da baka so ba cikin gidan, ko dan uwanta ne ta ce shigo, a'a sai da izininku. Amma fa in fa'alna, in suka kangare suka yi haka, faqad azina Allahu lakum an ta'diluhunna, Allah ya muku izini ku takura su. Idan kana wo cefane a sowo kaji da zabi watakila da su jimina, to sai a je a sowo mata naman raƙumi, shi gashi nan dafa, waccan jimina ba za a yi ba sai ta ji a jikinta, shine ta'adiluhunna. Idan taliya ake da sai a kawo mata shinkafa buza gadi, a ce gashi na ita zaki dinga dafawa. Sannan tufa in ana mata yar Ingila sai a ja su mata yar kwari, ce ita zaki daura. Shine an ta'adiluhunna, su samu takura a abubuwan da suke yi na rayuwa. To in wannan bai mata ba, to tahjuruhunna fil madaji, a kuma ƙaurace mata akan shimfiɗa.
Sannan wa tadribuhunna, in duk wannan bai ba, tadribuhunna darban gaira mubarrihin, a doke su dukan da baya fasa jiki, baya kumburawa, baya sa jiki ya tsami. Sai malaman fiqh suka ce ai da hannun riga ne, ka ɗauko wani riga ka kaɗan baki dai ba kya jin magana, shikenan iya wannan za a yi. Ta tunda magana ta zuciya a hannun Allah take, ya hulu bainal mar'i wa qalbi, sai ya canza zuciyar. Ba wani abu ne na ƙasa ba, kawai wannan aka yi mata dukan ma shi ita a gurinta abin nan ne. Ko da yake mutanen yanzu wato abubuwan mu sun yi ƙasa ne da yawa, amma mu ce karanta shari'a ya ga alƙali, in an zo shari'a aka ce man jafal qadi ya fatta adibu, wanda ya alƙali wata ya ladabtar da shi. Wani in ya zo kotu yawa shari'a wulakanci, ya faɗi mata magana ƙimarsa ta kai, alƙali ce tashi fice fita ba takalmi a ƙafarsa, sai sa shi ya tafi a je wani guri ya da ba takalmi, an gama masa wulakanci. Wani kuma a ce a cire rawanin ya fita ba rawani a kansa ya dawo. Da an cire rawanin ka gan shi ba za ka san shi ba ne, saboda ya saba da rawani. Sai soma gumi har abada ba zai sake abin da za a ce ta ba da rawani ba. Wani kwana ce cire hula ya fice je guri kaza da ya fita, ana ta ganin sa kansa ba hula, an gama masa. To ita ma duk kima ta ana tarere ta, dan aka ɗauki hannun riga irin gara ɗin na aka buga mata aka ni aka doka haka, to ba zan sake abin da za a mun wannan ba, shikenan. Hawa duka ne na kutufo da naushi, eh, ba irin sa ake ko mutum ɗauki wata ƙwaran goma ya dinga jibga mata, a'a, ba a yin haka. Eh, iya wannan ake. Shi kansa wancan ɗin ma Annabi alaihi salam ya wanda za su yi amfani da hukuncin duka laisa bi khiyarikum, ba sa cikin zababbun mutane a cikin al'ummarsa. Eh, ba a san akai ga wannan. Eh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri.